Kwanciyar hankali mai ɗaurewa. Gidauniyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkasu da yara na ƙasa na mai kula da yara ya kai ziyara gani da ido zuwa ƙananan hukumomi biyu da ke jihar Kaduna, wanda suka hada da Zaria da Igabi, domin duba ayyukan gidauniyar da kuma yadda suke tafiya. Shugaban ofishin gidauniyar ta UNICEF a Najeriya, Dr. Judith Levele, ta ce babu shakka akwai buƙatar a ci gaba da kai tallafi, musamman ma ɓangaren ilimi da kuma kiwon lafiya, a wurare da ta kai ziyara a tsangayar unguwar Kanawa da garin Zazzau da kuma gidan mai gari a Zangon Aya a ƙaramar hukumar Igabi. Ta bayyana gamsuwarta akan yadda ake tafiyar da karatun addinin Islama, musamman ma a makarantun allo da kuma a makarantun boko.
Dole ne sai an sake an haɗa kai.
Daga bisani ta ziyarci taron yaye ɗalibai maza da mata 720 akan sana'o'in gyaran takalma da kuma jaka da ɗinki da
Dole ne sai an sake an
Daraktan hukumar wayar da kan al'umma, Mr. Danjuma Makama, da Sarkin Zazzau, ambasada mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, sun yaba gidauniyar ta UNICEF.
Dole ne Dole ne sai an sake an haɗa kai don ya zama da cin abin da aka koya a gabatar da shi. Yanzu sun koyar da yadda za a yi, amma wuraren da za a ci gaba da yin ayyukan da suka ban misali a ce wurin da za a yi ringa yin takalma da wurin da za a yi jaka wurin su daban, wurin dinki kuma wurin shi daban. To ina ne za a samu wayannan wuraren? To shi ne suke kira ga al'ummarmu a shigo cikin wannan abin. Yan mutanen local government na kamar chairman ne shigo yanzu ko? To ga chairman nan, sannan kuma na biyu ga permanent secretary nan ma nan yanzu.
Babbar sakatariyar ma'aikatar lafiya ta jihar Kaduna, Dr. Aisha Abubakar, ta ce gwamnatin jihar Kaduna za ta ci gaba da haɗin kai da hukumomi masu ba da tallafi na duniya don magance ƙalubalen cututtuka rigakafi a jihar. Sashen labaru na DITV ya zanta da yankin da aka kai wa taimakon.
Sun zo ne don su haɗa hannu da UNICEF sun zo ne don su haɗa hannu da jihar Kaduna su duba aikin da jihar Kaduna take na taimaka ma al'umma a fannoni da yawa na lafiya, mahimmanci a cikinsu wanda suka fi mahimmanci a cikinsu na mata da yara, yara ƙasa da shekara 5. Saboda haka gwamnatin jihar Kaduna ta sai wannan manyan motocin da kuka gani a bayana, suna da gefen da ake gwaje-gwaje, da wurin da ake ba da magani, da wurin da ake ɗaukan x-ray, da wurin da ake duba marasa lafiya. Saboda mun lura cewa muna da hukumomi, muna da garuruwa da suka yi nisa daga cikin gari. Sun yi nisa daga cikin gari, suna da wuyan isa zuwa a tarar da su, kuma ba su da asibiti. Dan ba zai yiwu dan da al'umma a nan ba mu bar su, shi yasa ake ɗaukan motocin nan ana bin su har gida don a zo a duba su a taimaka musu.
A bukatuwa na biyu, ina bukatan ruwa, ma'ana borehole a zuwa haƙa man, saboda in ruwa damina yanzu zaka ruwa ya lalace, ya zo ya haɗu, sai aka samun cutan kwalara, ya ga mutane suna ciwo a guda amai da sauransu. Sai na uku, ina bukatan asibiti, saboda bayan da asibiti ina kana da asibiti kilomita 12 ne, kuma muna fama da annoba na mutuwan mata masu ciki.
Suna fahimta, kuma insha Allah za mu ci gaba yadda ya kamata. Haɗawa muke in muka yi na allo muka bashi lokaci awa 1.5, na boko mu bashi awa 1, sai mu tsaya gwargwado muka sun fahimta, to sai mu addu'a kuma sai a tashi, sai kuma Allah ya kama anjima. Kullum sau biyu muke na boko.
Da su wanda suka kawo wannan tallafi, muna godiya gare su, kuma alhamdulillah dama mun ga wa jama'a, kuma alhamdulillah mun ga jama'a sun fito. Yanzu ma a hanyar zuwan da za su dawo, su za su zo su zo akwai yara masu lura irin hangon ɗin nan da wasu abubuwa duk sun gani.